Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat na marubuciya Rahinat M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Khalil ya ce, "A'a, ke ce dai kika haska su kamar yadda na ce, my princess. Komai kika saka ke kike yi musu kyau, ba su ne suke yi miki kyau ba. Ke dama can mai kyau ce, sahihin kyan da babu sirki a cikinsa." Kallon sa Ruƙayyatu take yi babu ko ƙifta ido, zuwa can kuma ta kau da kanta gefe cikin sanyin murya ta ce, "Me yasa kake son yabona ne haka?" Murmushi Khalil ya ce, "Saboda ke ce masoyiyar zuciyar Khalil kuma rayuwarsa, kin ga kuwa duk abin da kake so dole ne ka yabe shi." Juyo da fuskar ta tai tana kallon sa sosai, sai dai ta kasa cewa komai, kallon nasa kawai take yi. Shi ko Khalil ganin irin kallon da Ruƙayyatu take yi masa ne yasa ya janyo ta, ta faɗo jikinsa ya rungume ta tsam. Waro idanunta tai tana kici-kicin barin jikinsa, murmushi ya ce, "Ina za ki kuma, my princess? Jikin mijinki kike fa, mai tsananin so da ƙaunarki." Nan take kuma ta bar mutsu-mutsun da take yi ta ƙara lafewa cikin faffaɗan ƙirjinsa tana sauke numfashi. Shi ko sai ya ƙara matse ta a jikinsa yana shaƙar ƙamshin jikinta, yana jin wani irin farin ciki a zuciyarsa. Wannan kenan. Bayan sati ɗaya, ɓangaren su Inna Habiba kuwa tun da suka gane Ruƙayyatu ba mai kuɗi ta aura ba suka samu sukuni cikin zuciyarsu. Dariya ma suke yi wa mama wai ‘yarta ta ƙare da auren mai suyar kifi. Ita dai mama ko ta kansu ba ta bi ba, kullum ita dai fatan zaman lafiya take yi wa ɗiyarta a gidan mijinta. Tsakanin Gwaggo Asiya da Inna Habiba kuwa an fara samun matsala. Dan ita Gwaggo Asiya haushin Inna Habiba take ji yanzu, saboda ganinta haɗa baki suka yi aka auri Jamila ba a auri ɗiyarta ba. Zaman nasu yanzu dai kada ran kada ham ne, babu yabo babu fallasa. Ɓangaren su Suwaiba kuwa yanzu sun buɗe wani sabon rayuwa ne wanda suke ganin shi ne daidai a gurinsu. Yau in ka gansu da wannan saurayi, gobe ba shi za ka gani ba. Sun zamar da ƙofar gidan nasu kamar wani tasha ko kasuwa. Yusuf yana ƙoƙarin tsawatar musu amma a banza. Baba dama ba mazauni ba ne shi, to in ya dawo ma ba shi da halin magana don su Inna Habiba sun riga da sun gama da shi. A cikin wannan yanayin ne kuma Zaliha ta sami mijin aure. Ba tare da ɓata lokaci ba ya turo iyayensa aka saka ranar aure wata 3. Ɗan nan cikin Zaria ne shi ma, yana da ɗan rufin asirinsa daidai gwargwado. Ya rage saura Suwaiba da Sadiya wacce idanunsu suka buɗe yanzu da kuɗi. Dan alhazawan birni suke harka da su yanzu. Mama dai banda sana'ar ta babu abin da ta saka a gaba. Dan duk abin da suke yi mata ba ta shiga shirginsu, addu'a ce dai bata bar yi musu ba. Duk sanda ta yi sallah sai ta nemi masa shiriya gurin Allah. Wannan kenan. Ruƙayyatu kuwa zaman lafiya ne yake gudana tsakaninta da mijinta Khalil. A cikin sati ɗayan da suka yi da aure kullum Khalil cikin nuna mata soyayya yake, tare da kulawa, sam baya son ɓacin ranta ko kaɗan. Aikin gidan ma baya barinta ta yi ita ɗaya, tare suke komai. Cikin satin in Ruƙayyatu ta ce ba ta jin Khalil a ranta to ta yi ƙarya, don duk wani motsi da za ta yi yana cikin zuciyarta. Zuciyarta ta ba shi wani babban matsayi wanda ba ta taɓa ba wa wani ɗa namiji ba. Sai dai abin da ta kasa tantancewa shi ne ta fara son sa ne ko ko girmansa ne kawai take gani. Ita dai ta san komai ya burge ta yake yi, tana so koyaushe ta dinga kallon kyakkyawar fuskarsa. Hakan na yi mata daɗi a zuciyarta. Yau ta kama Asabar kuma yau ne Khalil zai fara fita gurin sana'arsa. Shirye ya fito cikin shirin fita, yayin da Ruƙayyatu ke riƙe masa da ledar da zai fita don yi masa rakiya. Kana kallon fuskarta ka san tana cikin damuwa. Suna zuwa bakin ƙofar fita gidan Khalil ya ja ya tsaya yana kallon ta. Ita ma shi ɗin take kallo fuskarta a shagwaɓe. Murmushi yana shafo sajensa ya ce, "My princess, wai har yanzu fushin zan fita ake yi ne?" Turo bakinta ta gaba cikin shagwaɓa ta ce, To ba kai ne za ka tafi ka bar ni ni kaɗai a gida ba kuma?" Sai dai shiru tana turo baki gaba. Dariya Khalil ya ce, "Kuma me, my princess?" Cikin shagwaɓarta ta ce, "Zan yi kewarka mana." Ta faɗi tana yin ƙasa da idonta. Murmushi Khalil ya yi mai nuna zallar farin cikinsa ya ce, "To ba na ce ki yi haƙuri ba, ba zan daɗe ba zan dawo insha Allahu.
Ma ai na ce miki zan biya gidan Umma na turo miki da Fadila ta taya ki zama kafin na dawo. Ɗago da idonta tai tana kallon sa ta ce, Fadila daban kai daban, ni kai nake so ka zauna na yi ta kallon ka. Sai kuma da ta yi maganar ne kunya ta kama ta, tuni ta hau ne kanta cike da kunya. Hannu Khalil ya sa ya ɗago da fuskarta yana kallon ta, wato ya tallaɓo ƙafarta da hannunsa kenan. Cikin wani irin voice ya ce, da gaske my princess kina son in zauna ki ta kallo na? Murmushi kawai Ruƙayyatu ta yi tare da rufe idanunta. Shi ma murmushin ya ce, to shi kenan, tunda ba kya son fitar nawa, mu koma ciki mu yi zaman mu abinmu my princess. Da sauri ta buɗe idanunta ta ce, ba za a yi haka ba yayana, ka je Allah ya ba da sa'a ya tsare min kai. Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya ya kuma ba da abin da aka fita nema. Limshe ido Khalil ya yi cike da jin daɗi ya ce, amin amin my princess, na gode da addu'a. Allah ya yi miki albarka. Murmushi dai ta ce, amin yayana. Miƙa masa ledar hannunta ta ce, ga shi, kar na saka ka yi latti, kar ka manta ka turo min Fadilar fa. Ta ƙarasa maganar da shagwaɓa. Murmushi ya ce, ba zan manta ba my princess, sai na dawo. To Allah ya tsare, a dawo lafiya. Amin ya ce sannan ya nufi hanyar fita tana ɗaga masa hannu. Har ya kusa ficewa ta ce, baka ji ba. Juyawa yana kallon ta, murmushi ta ce, dama cewa zan yi kewarka sosai. Murmushi Khalil ya ce, ni ma zan yi kewarki my princess, I really love you. Buɗe baki Ruƙayyatu ta kamar za ta ce wani abu kuma sai ta fasa, kawai sai ta yi masa murmushi tare da ɗaga masa hannu alamar bye bye. Shi ma ɗaga mata hannun yayi yana murmushi ya juya ya tafi. Sai da ta bar hango sa sannan ta jiyo cikin gida zuciyarta cike da kewar mijinta. Ba a fi mintuna 20 da tafiyar Khalil ba sai ga Fadila ta zo cikin farin ciki Ruƙayyatu ta tarbe ta. Nan fa suka buɗe babin hira abinsu cikin farin ciki. Misalin ƙarfe 4 na yamma zaune suke a saman barandar gidan suna hirarsu. Sallamar Khalil ne ya katse musu hirar, amsa sallamar suka yi sannan Ruƙayyatu ta miƙe ta amshi ledar hannunsa ta nemi masa sannu da zuwa. Amsa mata ya yi fuskarsa ɗauke da murmushi. Fadila ma sannu da zuwa ta yi masa. Ruƙayyatu ta nufa. Ruƙayyatu riƙe da ledar ta ajiye ta juyo kenan za ta fito sai gashi ya shigo. Murmushi ta ce, sannu da dawowa yayana. Na san ka ɗebo rana, bari na kawo maka ruwa. Tana gama faɗin haka ta nufi firij ɗin da ke cikin ɗakin. Da kallo Khalil ya bi ta yana murmushi, dawowa ta riƙe da doguwar da gorar ruwa da kwaf, ganin har lokacin yana tsaye ne ya sa ta kalle shi da mamaki ta ce, a'a, ya baka zauna ba yayana? Murmushi ya ce, ba ki ga yadda kayan jikin nawa suke ba ne my princess? Ko so kike na ɓata miki kujera da ƙarnin kifi? Ɓata ran da dai ta ce, meye ƙarnin kifi kuma? Ni ban ma san shi ba. Dan Allah zo ka zauna ka sha ruwa kafin na je na haɗa maka ruwan wanka. Murmushi ya zauna saman kujerar yana cewa, wato baki san ƙarnin kifi ba ko? Za ki sani ne ai tunda kika auri mai kifi. Dariya Ruƙayyatu ta yi ta tsiyaye ruwan a kwaf ta miƙa masa tana cewa, ai ni kuma tun sanda na aure ka na bar jin ƙarnin kifi. Wani irin kallo ya jefe ta da shi, ita kuma sai ta kawar da kai daga kallonsa tana cewa, na kawo maka abincinka ne yanzu ko sai ka yi wanka? Bari dai na yi wankan tukunna. Miƙewa dai ta ce, okay, bari na je na haɗa maka ruwan wankan ko? Tana gama faɗin hakan bata saurari amsarsa ba ta fice daga ɗakin. Da kallo Khalil ya bi ta yana murmushi. Fadila na nan zaune tana aikin danna waya, jin motsin mutum ne ya sa ta ɗago da kanta. Ganin Ruƙayyatu ce ya sa ta yi murmushi ta ce, malama, ni zan tafi gida tunda mijin naki ya dawo. Hararar ta Ruƙayyatu ta ce, ai ba kya bari na kammala da mijina tukunna kafin ki tafi dai ko? Riƙe baki Fadila ta yi ta ce, to masu maza, mu ma dai auren nan za mu zo mu yi ko ma huta da gori. Kicin Ruƙayyatu ta nufa tana faɗin, da dai ya fi muku kam. Murmushi kawai Fadila ta yi ta ci gaba da danna wayarta, ita kuwa Ruƙayyatu ruwan da ta tafasa ta zuba a flask ne ta juye ta sirka masa ta kai masa toilet. Ɗakin ta koma ta ce masa ta kai ruwan, miƙewa yana murmushi ya ce, Allah ya miki albarka my princess. Amin Ruƙayyatu ta ce ita ma tana murmushi, uwar ɗakin ya nufa. Bai jima ba sai gashi sanye cikin jallabiya hannunsa ɗauke da towel da brush da makilin. Miƙewa Ruƙayyatu ta yi da zummar amsar towel da makilin ɗin, dakatar da ita yana murmushi ya ce, zauna, na hutashe ki my princess. Murmushi ta ta ba shi hanya ya fice, uwar ɗakin ta shiga ta ɗauko kayan da ya cire. Ta yi waje da su, bokiti ta nema ta zuba su ciki sannan ta zuba musu kilin ta fara wankewa. Kallon ta Fadila ta ce, ke ni yamma na yi zan wuce fa.
Kallon ta Ruƙayyatu ta ce, "Wai Fadila nan ma ina ce gida ne, hanzarin me kike yi ne? Ki bari yayan naki ya fito daga wanka mana sai ki tafi." Fadila bata sake magana ba, ta ci gaba da matsar wayarta. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Ruƙayyatu ta wanke kayan nan ta shanya su. Kammalawarta ya yi daidai da fitowar Khalil daga wanka. Kallon igiyar ya yi sannan ya dawo da kallonsa gare ta cike da mamaki. Zai yi magana kenan Fadila wacce ta miƙe ta katse shi da cewa, "Yaya, ni zan tafi gida." Kallonsa ya dawo da shi kan Fadila ya ce, "Ai na ɗauka a nan za ki kwana." Zaro ido Fadila ta ce, "Kwana kuma yaya?" Rukayya ce ta amshi da cewa, "To me dan kin kwana a nan da kike wani zare ido?" Hararar ta Fadila ta ce, "Kawai sai kuma na kwana a gidan sabbin aure. Tab, wallahi ba zan kwana a gidanku ba. Gadon Umma na zan je na kwanta kamar yadda na saba." Taɓe baki Ruƙayyatu ta ce, "Dole dai wata rana ki bar gadon Umma ko in ki ko kin so." Dariya Fadila ta ce, "Gara dai da kika ce wata rana. Yanzu tun da wannan ranar bai yi ba sai a bar ni na more abina." Khalil ne ya katse su lokacin da ya nufi hanyar ɗaki da cewa, "To a sarkin surutu. Sai ki zo ki amshi mutumin naki don na san ki da kwaɗayi, shi yasa na taho miki da shi." Wani tsalle Fadila ta daka ta ce, "Shi yasa nake son ka yayana, dama na kwana biyu ba mu gana da kifi ba." Dariya Ruƙayyatu take mata ta ce, "Allah ya sawwaƙe miki. Yanzu akan kifi kike irin wannan tsallen?" Fadila ta ce, "Ba za ki gane ba ne Ruki. Kifi da ƙwai balle ma suyan yayana ai daban ne." Ita dai Ruƙayyatu dariya kawai take mata, suna rufa masa baya zuwa cikin ɗakin. Wannan kenan. Bari na leƙa na taɓo na gano mana amarya Jamila. Tun daga ranar da Alhaji Auwalu ya shigo ya mari Jamila bata ƙara saka shi a idanunta ba har yau da suke kwana 7 da aure. Yanzu ma zaune take a falon gidan ta doka tagumi tana tunanin irin wannan aure nata. Ji ta yi an turo ƙofar falon an shigo ko sallama babu. Ɗago da kanta ta cikin mamaki don ganin waye. Alhaji Auwal ne tare da wata kyakkyawar yarinya suna riƙe da hannun juna. Kallo ɗaya za ka yi wa yarinyar ka gane tatacciyar 'yar iska ce, sanye take da wani wando fensil da ya ɗame jikinta tsam, sai wani riga mai hannun brazier da ko cibiyarta bai rufe ba. Miƙewa Jamila ta cikin takaici da baƙin ciki. Jamila ta ce, "Auwal, wace ce wannan?" Kallon ta yi sheƙeƙe sannan ya dawo da kallonsa gurin wannan budurwa yana shafar fuskar ta ya ce, "Budurwa ta ce, tare za mu kwana da ita a gidan nan, ko kina da matsala ne da hakan?" Wani ƙululun abu ne ya tokare wa Jamila a maƙoshi har ta kasa cewa komai. Ganin bata ƙara tankawa ba ne Alhaji Auwal ya ce, "Baby na, mu je ciki ko?" Wani fari da ido yarinyar ta ce, "To my sugar, mu je, dan ni na ƙosa na ji ka cikin jikina." Tana gama faɗin haka ta nufi hanyar ɗakinsa tana karya ƙugu. Cikin wani zafin nama Jamila ta finciko ta ta dawo da ita baya tana faɗin, "Ke wace ce da za ki zo ki shigar min ɗakin mijina ina kallo? Wallahi babu inda za ki shiga. Wallahi yau a gidan nan ko ni ko ke. Bacin iskanci da karuwa." Ba ta kai ga ƙarshen maganar ta ba ta ji saukar mari a kumatunta. Cikin ruɗani ta ɗago tana kallon wanda ya mare ta. Wannan budurwar ce ta mare ta sannan ta ɗaura da cewa, "Ke banza, kar ki sake ki ƙara kirana da karuwa da tsatsaman bakin nan naki, kuma maganar shiga ɗakin mijinki babu abin da zai hana ni shiga. Ƙarewa ma tare da shi zan kwana kuma a kan gado ɗaya, sai na ga abin da za ki iya, banza kawai wawiya." Ai tana rufe baki Jamila ta cakumi wuyanta nan ko kokawa ta tashi. Dambe suke yi sosai kamar wasu yara ƙanana, shi ko Alhaji Auwal yana tsaye yana kallon su. Ganin budurwar tashi ta dage sai dukan Jamila take yi ne yasa ya janyo ta yana faɗin, "Ya isa haka baby na, rabu da ita haka. Ai ta daku." Sannan ya kalli Jamila wacce ta daku sai numfarfashi take yi ya ce, "Kin ga abin da rashin kunya yake janyowa ko? Da baki mata rashin kunya ba, da bata taɓa lafiyarki ba, sai ki kiyaye gaba ko don ki tsira da lafiyar jikinki." Yana kaiwa nan ya ja hannun yarinyar suka nufi hanyar ɗakin shi yana ba ta haƙuri, kai ka ce ita ta ci dukan ba Jamila ba. Jamila kuwa tana nan kwance tana kallon su har suka shige ɗaki. Kuka ta saki mai ƙarfi, zuciyarta kamar zai fashe saboda baƙin ciki. Ji take yi gabaki ɗaya ta tsani kanta, wannan wani irin aure ne. Da ƙarfi ta ce, "Wallahi da na san haka kake da ban aure ka ba, na tsane ka, na tsane ka wallahi." Sai kuma ta ƙara fashewa da kuka mai ban tausayi. Da ƙyar ta miƙe ta rarrafa ta shige ɗakinta, kan gado ta faɗa ta ci gaba da kukanta.
Tana mai tausayawa kanta. Wannan rana haka Jamila ta kwana da baƙin ciki yayin da Alhaji Auwal da bebinsa suka yi na farin ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.